Ya dace ga duk wanda za ya yi aure, namiji ko mace, ka san takwana menene ma aure takwana. Don waɗansu tun daga nan ake barin su baya. Kawai abin da da yawa daga cikin mutane suka ɗauka aure shi ne ka ɗauko mace ka aje ta gidanka. Su ma da yawa daga cikin mata abin da suka ɗauka aure, ta ga namiji ya birge ta, kawai ta biyo shi ta zauna a gida. Ba a san menene ma'anar auren ba, ba da ilimi game da shi, ba da ilimi da gogewar rayuwa game da aure. Wannan yasa sai ya ta samun matsaloli. Abu na farko, wa musulmai, mu sani da cewa aure ibada ce. Wannan abu na farko da ya kamata mu sani kenan, cewa aure ibada. Yadda za ka yi sallah ka samu lada, ka yi azumi ka samu lada, ka karanta Qur'ani ka samu lada, ka yi sadaka ka samu lada, haka aure yake ibada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Allah ya ce aure sunna ta ce, wanda duk ya watsi da sunna ta to baya tare da ni. Kaga ko duk abin da aka ce sunnar Annabi ne, wato me? Ibada ce. Shi yasa duk abin da za ka yi a cikin rayuwa da gidan aure, idan ka kyautata niyyar ka, to za ka samu lada. Kudin abinci, kuɗin sabuni, kuɗin ado da za ka baiwa mace, tuwon da za ka si mata ta saka, wato cinta da shanta da ɗawainiyarta, kula da lahiyarta, duk abin da kake kashewa a wannan babin lada kake samu. Kudin wuta, kuɗin ruwa, gidan haya da zaka biya, wannan dukkansu gaba ɗaya ya ke baiwa mutum lada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya hadisi da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah yana ce ma Sa'ad, babu wani abin da mutum zaka ciyar na dukiya saboda Allah face sai Allah ya baka lada akan shi. Yace hatta daidai da abincin da mutum yake ɗaukawa ya saka a cikin bakin matar shi, za a rubuta mai lada. A shiga wannan ya nuna me? Rayuwar aure rayuwa ce ta ibada. Kamar yadda hadithin al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa daidai da jima'i, daidai da kwanciyar aure da take faruwa tsakanin mutum da matar shi, akan bai wa mutum lada kai. Lokacin da Annabi ya gai wannan, sahabbai har suka yi mamaki, suka ce yanzu mutum zai zo ya tare, ya yi kwanciya da matar shi, ya biya sha'awar shi, a ce ya samu lada? Manzo Allah ya ce: "Ara'aytum law wada'aha fi haramin ko fil haram?" Ku ba da labari, wannan kwanciyar da yayi da macen shi, da zinai je za a rubuta mai zunubi ko ba za a rubuta mai ba? Sahabbai suka ce za a rubuta. Manzo Allah ya ce: "Fa kadhalika idza wada'aha fil halal." Haka ne idan mutum ya saka sha'awar shi cikin abin da yake halal, wanda ita ce matar shi. To kaga idan mata da miji suka san cewa zaman ibada ne suke, to ita kuma ibada tana da wahala, ita kuma ibada tana da sharuɗa, ibada tana da rukunai, ibada tana da ladubba, ibada sai an yi haƙuri ake yin ta. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce: "Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi." Allah shine ubangijin sammai kuma shine ubangijin ƙasa guda bakwai da abin da yake tsakaninsu. Sai Allah ya ce: "Fa'buduhu", ka bauta ma Allah, wastabir li ibadatihi, kai haƙuri akan ibadar Allah madaukakin sarki. Wanda wannan gaba za mu dawo akan ta, domin yana daga cikin ababen da ke sa aure ya zauna sai ya zamanto ɓangaruruwan guda biyu kowanne yana da haƙuri daga cikinsu.